Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ba da labarin abu wanda lokacin ba abin, amma bayan shuɗewarsa kuma sai abin ya faru. To wannan dalili ne akan gaskiyarsa cewa annabin Allah ne, manzo ne na Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih yana raddi ga 'yan mishan masu inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya ambaci shi wannan hadisi, ya ce kuma ire-iren abubuwa masu ma'anar wannan hadisin suna nan da dama da aka rawaito na abubuwan da zai zama da manzon Allah ya ba da labari lokacin ba abin, kuma daga baya abin ya faru. To da haka Farfesa ya yi mana magana kan wannan ɓangare ɗin, sannan kuma ya tafi yi mana magana akan abin da ya shafi ɓangare na al-isnad. Wato al-isnad shine hanyar da hadisi yake biyowa ta kai, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane. Cewa wannan abu ne wanda yake tabbatacce, kuma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani, inda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ana Allah ya bayyana manhajut talaqqi, wato tsari da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karɓa alqur'ani daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma a wani wuri Allah ya bayyana cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Anan Allah ya bayyana cewa isnadin shi alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta hanyar Jibril ne, shi kuma Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato manzo Allah ya ji daga Jibril, ya zo masa da shi, shi kuma Jibril ya karɓo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine al-isnad. Haka idan muka ɗauki suratul tahrim game da abin da ya faru ga shashin iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inda Allah ya ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. To wannan sirri da aka bata ita sai ta fita. Ƙarshe kuma Allah ya baiwa manzon Allah labari. A ƙarshe sai ce qalat man anba'aka hadha, qala nabba'ani al-alimul khabir. Waye ya baka wannan labarin? Yace to ai Allah ne mai cikakken ilimi, shi ne ya bani wannan labarin. Shi yasa za ka ga isnadin hadisai in ma ka ji an ce haddathana ko akhbarana ko anba'ana. To shi kuma al-isnadi sai ya zanto samuwarsa sai ya ƙunshi wani ilimi da ake ce masa ilmul jarh wa ta'dil, wato ilimin da ya gino akan tantance su mazaje na isnadi, arruwa marawaita ɗin, wane da ya ce ya ji ga wane, to ya yake, ya matsayinsa wajen gaskiya, ya matsayinsa wajen hadda, ya matsayinsa ta fuskar zamani, ya yi zamani ga wanan ko bai ba, a in ya yi zamani da shi ya haɗu da shi ko bai haɗu da shi ba, da dukkan wasu illoli da suke hana tabbatuwar shi wannan hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shi ake cewa ilmul jarh wa ta'dil, bibiyar su marawaita din. Shi yasa dukkanin marawaita na hadisi to za ka ga akwai bayanai a kansu. Waɗanda ma ba a san su ba, to za ka ga cewa za a ce wani majhul ne, imma a ce majhul hal, mastur, majhul ayn. To su al'asal ba a karɓar hadisinsu, saboda mai gudun kada a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam abin da bai faɗa ba. To su ma waɗannan ɗin almajahil ɗin, to za ga malamai duk sun kawo bayanansu a littattafai. Wane majahul ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To wannan shine ilmul jarh wa ta'dil wanda Allah ya yi nuni zuwa gare shi, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Muna da qira'a ta al-Imam Hamza da al-Imam al-Kisai, qira'a sab'iyya mutawatira, fatathabbatu.
Ma'ana ku bi diddigi wajen tabbatar da shi wannan labari. Ya yake, haka yake ko ba haka yake ba. Shi yasa hadisu Abi Huraira radiyallahu an, wanda yake sahihi Bukhari da sahihi Muslim, lokacin da aka yi sallah aka samu rakkanuwa, manzo Allah sallam ya yi raka'a biyu sai ya sallah. Ƙarshe Zulyadain ya tunatar cewa to in ma dai zanto an manta ko kuma an rage ita wannan sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce a'a, ba ainihin manta ba ko ba a rage ba. A ƙarshe ne sai ya tambayi ragowar sahabbai, shi abin da Zulyadain ya faɗa haka ne? Suka ce eh, haka ne. Kaga wannan shine mai dariqu tathabbut, abin da ya shafi ilmul jarh wa ta'dil. To haka su ma sahabbai suka dora akan wannan. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, kamar yadda yake a sahih al-Bukhari da sahih Muslim, ya zo wajen Umar ibn Khattab radiyallahu an don wata buƙata, yayi sallama, ya nemi izini har sau uku, shiru, sai ya juya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya nemo shi, ya ce to ya da na ga ka nemi izini su uku ka juya baka ƙara ba? Sai ce ai haka ya zo a sunna. Ya ce to waye wanda zai zama shaidarka akan wannan? Ƙarshe ya bazama sahabbai a wannan lokacin, to ai babu wanda zai ba da shaida sai mafi ƙarancin ta fuskar shekaru a cikin. Da haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce lalle manzo Allah ya faɗa haka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka zaka samu wannan da yawa cikin ayyuka na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To da haka sai zama da shi al-isnad wannan abu ne wanda wannan al'ummar kadai ce take bantar shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda As-Suyuti a Nazmud Durar Alfiya yake cewa qadi khussatil ummatu bil isnadi wa huwa min ad-dini bila tardad. Wannan al'ummar ita kadai take banta da isnadi. Shi yasa ma Abu Muhammad Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah, kamar yadda yake a littafinsa Al-Fasl wanda ya shahara da Al-Fisal, yake cewa isnadi kadai wannan al'umma ta manzo Allah ita take banta da shi. Yace mu duba dai Annabi Isa alaihi salatu wassalam tare da kusancinsa, to amma in aka ce a kawo isnadi ba wanda ya kai zuwa ga ɗalibin da yake bai ma kai kusa ga ɗalibin ɗalibinsa ba, to sai ya ga babu. Amma ita wannan al'ummar sai ya zanto gashi Allah ya keɓante ta da wannan, za a sami isnadi daga wane zuwa ga wane zuwa ga wane har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka isnadi ya zanto addini, kamar yadda Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar a muqaddimatu sahihi Muslim, cewa ainihin wato ainihin al-isnadu min ad-din, isnadi yana daga cikin addini, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha. Ba dan isnadi ba da duk wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama kawai ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma saboda wannan al-isnad din sai ya zanto wato ainihin hakan bai samuwa, ko da an yi to lalle zai zanto kuma an tantance haka ne, zai zanto an tantance haka, an ware haka. Shi yasa wato ainihin Abdullahi ibn Mubarak, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a taqdimatul jarh wa ta'dil, wani wanda ya kirkiro hadisai na ƙarya ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ake batun to yaya za a tantance waɗannan hadisan? Sai ce ai mazaje masana hadisi za su rayu da su kuma za su ware su tantance su, cewa waɗannan hadisan ba na manzon Allah ba ne, waɗannan kuma nasa ne. Abin da ya bayi zuwa ga wannan, duk wannan yana daga cikin gasganta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da alqur'ani kuma lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. To ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ita ce take bayani na alqur'ani, kamar yadda Allah ce da manzon Allah bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
To wannan bayani din manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake yi ga shi alqur'ani ta fuskar as-sunnatul qawliyya, abin da manzo Allah ya faɗa, ta fuskar as-sunnatul fi'liyya, abin da manzo Allah ya aikata, ta fuskar as-sunnatul taqririyya, abin da aka aikata manzo Allah ya gani ko labarin hakan ya zo masa ya tabbatar ya ce daidai. To da wannan yake bayanin alqur'ani. To za mu ga kuma ai ana samun bata ne da zamiya ta ɓangaren ma'ana, ba wai ta ɓangaren gundarin baki ba. An gane da kyau? To ashe kaga ma'anar ma ita ce kan gaba wajen kiyaye ta, domin ana ake samun matsala, wane ya bata, wane ya zame, wane ya ƙoƙarin kare abin da yake kai na bata ta fuskar ma'ana ne. To wannan shi ya bayu aka samu waɗannan malaman hadisi dakka suke kare maganganun manzo Allah sallam, har ya bayu kaji an ce wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin hasan ne, wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin munkar ne, wannan hadisin maudu'i ne, wannan hadisin kaza kaza ne. Duk wanda yana daga cikin mai tabbatar da wannan kiyayewar da Allah ya ce zai yi ga ainihin Alkur'ani mai girma. To wannan abin da ya shafi batuna abin da ya danganci al-isnad kenan. Sannan profesa ya ci gaba da mana bayani na abin da ya danganci wato ainihin wasiƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake turawa zuwa ga mutanen da suke wasu yankuna domin kiransu zuwa ga addinin musulunci subhanahu wataala, wanda wani abin da yake tura musu ya ƙunshi batu na hadisi din, wanda muna da doguwar kissa da labari na hadisu Abdullah bin Abbas, wanda al-Imam Bukhari ya fidda shi a Sahih al-Bukhari a kitabu Bada'il Wahyi, wanda mun san da wannan. Sannan har ya zo da bayani na gaba akan abin da ya shafi rubuta wato ainihin su hadisai din a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lalle abin da ya danganci rubuta hadisai a lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, ba wai abu ne wanda yake sabo ba da har masu da'awa suke da'awar cewa kirkira aka yi daga baya aka rubuta. A'a, tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sahabbai suna rubuta hadisai na manzon sallam wasu daga cikinsu. Idan haka sai zamana sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tun a lokacinsa ta kasu kaso biyu. Akwai sunna wadda take almudawwanatu fi sutur, wadda aka rubuta ta cikin ababen rubutawa, takardu da sauran abubuwan da suke da shi na dama a lokacin da su yi rubutu a kai. Sannan kuma akwai sunnar da take al-mahfuza fi sudur, wadda sun kiyaye ta a cikin kirazunansu, ita ce kuma tafi yawa. To ashe kaga wannan yana nuna maka cewa abu ne wanda yake tabbatacce. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari rahimahullah a kitabul ilm ya kulla babi cewa babun a kitabatul ilm, babin da yake bayani game da rubuta ilimi, abin nufi hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya kawo mana wannan labarin Abu Sha mutumin Yaman, hadisu Abi Huraira da yake sahihul Bukhari, ya nemi cewa ya Rasulullah, wannan hudubar da aka yi a rubuta min ita mana. Manzo Allah ya yi umarni cewa ku rubutawa shi wannan Abu Shahid, aka rubuta masa. Kaga wannan tabbatar da cewa lalle rubutu abu ne wanda yake samamme tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ga kuma Abdullah ibn Abbas radiyallahu an, hadisinsa da yake sahih al-Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zo dab da barin duniya yana cikin rashin lafiya na ajali, ƙarshe ce ku zo min da wani abu rubutu domin in rubuta muku wani rubutu wanda ba za ku ɓata ba a bayansa. Kaga umarni da manzon Allah ya yi cewa a zo da abu rubutu, wannan mai tabbatar da cewa lalle rubutun samamme ne ana yin sa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan ga Abu Huraira radiyallahu an, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari din, ya ce dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam babu wanda ya fi ni yawan hadisi in ba Abdullah ibn Amr ibn al-As ba, domin shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Shi Abu Huraira radiyallahu an yana taƙaituwa ne da iya hadda, shi kuma Abdullah ibn Amr yana rubutu kuma yana haddacewa, kamar yadda ya zo a littafin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min tariqi Muhammad bin Ishaq an Amr bin Shu'aib, duk da yake yayi an ana, amma al-Khatib al-Baghdadi ya fitar da shi ta wata hanya a littafinsa Taqyidul Ilm, a nan ya sarraha da haka isnadi ne hasan. Yake cewa saboda ni ina taƙaituwa da hadda, ina haddace hadisan ne da zuciyata, shi kuma Abdullahi ibn Amr yana rubutawa sannan kuma yana haddacewa da zuciyarsa. Yace domin shi ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa yana rubuta hadisan, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi masa izini, ya ba shi dama da ya ainihin rubuta. To haka ga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari ta hanyar Abu Juhaifa Wahabu ibn Abdullah as-Suwa'i, Wahab al-Khair, cewar shi manzo Allah ya keɓance ku da wani abu ne ku iyalan gidansa Ahlul Bait? Yace a ba abin da manzo Allah ya keɓance mu da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito da wata takarda ta rubutu, ya ce sai abin da yake cikin wannan, sai kuma fahimta da Allah yake ba wa mutum na abin da ya fahimto daga littafinsa, na batun abin da ya shafi kisasi da sauransu. To haka Abu Juhaifa ya ba da wannan labarin ga Ali ibn Abi Talib, haka Abu Tufail Amir ibn Wasila shi ma ya ba da wannan labarin kamar yadda yake a Sahih Muslim. Haka Qaisu ibn Ubad min tariq al-Ashtar kamar yadda yake a Kitabus Sunan lil Imam an-Nasa'i, shi ma ya ba da wannan labarin. Haka Tariq ibn Shihab kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin daga Ali ibn Abi Talib. Haka Abu Hassan kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin, ya ma bayyana sababin da yasa hakan ya faru, saboda yawan tambayoyi da neman bayanai da suke yi, sai musu wannan bayani. To kaga wannan tabbatar da cewa lalle wasu daga cikin sahabbai suna yin rubutu tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na abin da ya shafi hadisansa. Shi yasa al-Imam al-Bukhari za mu ga waɗannan hadisan guda huɗu ya kawo a wannan babin da ya kulla, babun kitabatul ilm, domin tabbatar da cewa abu ne wanda yake tabbatacce tun manzon Allah yana raye sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma abin da ya sa rubutun bai shahara ba, bai bayyana ba sosai, ya zama na dukkanin sahabbai suna yi, saboda su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, za mu ga tun a lokacin jahiliya su Larabawa mutane ne wanda Allah ya musu kaifin ƙwaƙwalwa, suna ba da ƙarfi wajen hadda sama da me, sama da rubutu. Sama da rubutu, hadda ita suke sawa gaba. To manzo Allah sallam sai yake so ya dora su akan wannan tsarin su ci gaba da wanzuwa bayan Allah ya turo shi a matsayin annabi manzo. Shi yasa za mu ga hadisu Abi Huraira radiyallahu an da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, ya ce inna ummatun ummiyya la naktubu wa la nahsib. Mu al'umma ce ummiya wadda ba ma rubutu. Nuna mai asalin su waɗannan ayar haka su haddace kan gabansu. To sai manzo Allah yake so ya dora su akan wannan tsarin na ci gaba da hadda ne, kamar yadda ya zo hadisu Abdullah bin Abbas da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim na Wafd Abdul Qais, da suka zo suka yi tambayoyi, manzo Allah ya ba su amsa, sai ya ce da su mai ihfazuhunna wa akhbiru bihinna man wara'akum. Ku haddace su waɗannan abubuwan da duk kuka ji, kuma ku ba da labarinsu ga waɗanda suke bayan ku, waɗanda ba su zo ba to ku sanar da su. Kuma za mu ga shi yasa manzo Allah sallam yayi addu'a ya kwadaitar game da wanda ya ji hadisinsa ya kiyaye ya haddace. Hadisin da ya zo a kitabus Sunan bil Imam Abi Dawud da Jami'in Jami'u Tirmidhi da As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da Kitab Sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah, irin su Jubair ibn Mut'im, Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Mas'ud, cewa naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta kuma ya kiyaye ta. Kaga a nan manzo Allah yana zaburar da su akan me? Akan haddacewa. Kuma haka za mu ga hadisi Malik bin Huwairis da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, shi ma da suka zo wajen manzon Allah sallallahu tare da mutanen garin su, suka yi zauna tsawon darare 20. Karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga alamu kuna buƙatar iyalanku, sai ya ce to ku koma zuwa ga garurukanku, fa allamtumuhum, sai ku sanar da su waɗannan sunnoni da kuka juka haddace. Kaga ba rubuta suka yi. To wannan tsarin da manzo sallallahu ya dora sahabbai akai yake so su tabbata, to shi ya bayu ya hana yin rubutu a matakin farko. Yace kada a rubuta komai sai alqur'ani. Shi kuwa alqur'ani abin da ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a rubuta komai sai shi. Shi dama alkur'ani Allah ya riga ya yi nuni cewa ai littafi ne daman abin rubutawa. Cikin wahayin da Allah ya saukar manzo Allah ya masa ishara akan wannan. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Daman shi littafi ne abin rubutawa. To manzo Allah ya ce to kada ku rubuta komi in ba shi alkur'anin ba. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda yake ba alkur'ani ba to lalle ya goge shi, yaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi kamar yadda professor ya nuni zuwa gare shi, al-Imam Muslim ya fidda shi a Sahih Muslim, haka al-Imam An-Nasa'i a As-Sunan al-Kubra, haka al-Imam Ahmad a al-Musnad, haka al-Imam Abu Ya'la a al-Musnad, da dai jama'a irin su al-Hakim al-Mustadrak da sauransu. To wannan sai bayu ya zo da ta hanyar min ɗariƙi Hammam bin Yahya bin Dinar al-Auzi zuwa ga ainihin Zaid ibn Aslam zuwa ga Ata ibn Yasar zuwa ga shi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. To sai zamana ragowar wanda suka rawaito hadisin sun rawaito shi ne a matsayin maganar shi Abu Sa'id al-Khudri, maganarsa ce. Kamar yadda ya zo a irin su Musannaf lil Imam Abi Bakr bin Abi Shayba bi isnadin sahih, irin su Jami'u Bayan ilmi wa Fadli ibn al-Bar, irin su Taqyid al-Ilm na al-Khatib al-Baghdadi da sauransu. To wannan sai ya bayu suna ganin cewa kadaituwar shi Hammad ibn Yahya al-Audi da ainihin kawo shi hadisin a matsayin marfu'an cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ragowa kuma sun rawaito a matsayinsa mawqufan maganar Abu Sa'id al-Khudri. To suna gan cewa lalle zantowarsa maganar Abu Sa'id al-Khudri shine abin da yake wato ainihin a daidai. Duk da an samu mutaba'a ta Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wanda Ibn Adi ya fitar da ita a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal yayin da yake tarjamar Amr ibn Nu'man. To amma mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, bata inganta ba. To da haka dai Hammam din ibn Yahya shi ya kadaita da kawo shi marfu'an ta hanyar shi Zaid ibn Aslam. Duk da mun sami Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam kamar yadda Al-Bazzar ya fitar a littafinsa Al-Musnad, shi kuma zuwa ga Zaid ibn Aslam baban nasa zuwa ga Ata ibn Yasar zuwa ga Abu Huraira. To wannan bai inganta ba. Shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an san matsayinsa, wanda shi da kansa Al-Bazzar din yayi nuni zuwa ga rashin tabbatuwarsa a matsayin hadisin Abi Huraira. A ya tabbata ne a matsayin hadisu Abi Sa'id al-Khudri zuwa gare shi, ba wai a nan yana rinja da cewa ya tabbata marfu'an din ba. To wa mahama dai ya kun min amr, mas'ala ce ijtihadiyya. Shi al-Imam Muslim yana ganin Hammam ibn Yahaya thika ne, duk da yana dan wahami, ko da al-Hafiz at-Taqrib at-Tahzib ya dan yi nuni zuwa ga wannan. To amma dai al-muhim cewar manufar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana wannan rubutun saboda ya ci gaba da dora su akan tsarin da suke kai na ci gaba da wato ainihin haddace abubuwa ne. Kada a dogara da rubutu a littafi kuma wannan ya bayu Ƙofar ana shigar da ƙarere, wani ya shigar ma da abin da ba kai ka rubuta ba, ƙarshe kuma zamani yayi zamani a ɗauka magana ce ta manzo Allah. Shi yasa ma a ƙarshen hadisin za mu ga manzo Allah ya ce a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, wanda ya min ƙarya lalle ya tanadi wurin zamansa a cikin wuta. To kuma daga ciki, saboda wato ainihin kada a cakuɗa shi Alƙur'ani da hadisan manzan Allah a takarda ɗaya, wanda bai sani bai ɗauka shi ma hadisin Alƙur'ani ne, kamar yadda Al-Khattabi ya ambata a Ma'alimus Sunan. Sannan daga ciki, a gudun kada ya zamana cewar a ba da damar hadisan su ma a rinka rubuta su, to wannan ya haifar da cakuduwar shi Alkur'anin da kuma hadisai ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zanto sun gauraye wato ainihin wuri ɗaya, kamar yadda Ibn Qayyim ya ambaci wannan a Zadul Ma'ad rahimahullah. Sannan kuma gudun cewa wato ainihin kada a baiwa mutane matsayi ɗaya, wanda aka san cewa yana da ƙarfi na hadda da kiyaye abu, to shi wannan an ba shi damar ya ci gaba da haddace abubuwansa. Wanda kuma a'a, shi yana da rauni, ba zai iya kiyaye abin a kwalwa ba, to sai aka ba shi damar shi kuma ya yi rubutu, kamar yadda Ibn Salah ya ambaci wannan a Ma'arifatu Anwa'i Ilmin Hadis. Haka dai da sauran fuskoki. To wannan shine babban dalilin abin da ya ba shi yasa a ƙarshe ya zama na rubuta hadisi din ya zanto ijma'i bayan sa, ijma'i ne kan halaccin rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Irin su Alqadi Iyad sun kawo ijma'in a Ikmalul Mu'lim, haka Az-Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala a tarjamar shi Abdullah ibn Amr bin As, haka Ibn al-Athir a Jami'ul Usul, haka Ibn Salah a Ma'rifatu Anwa'i Ilm al-Hadis, da dai jama'a. To da haka wannan hanin ya riga ya kau, ya gushi. To wannan shine abin da ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana, wasu kuma ya ba su dama, irin su Abdullahi ibn Amr, kamar yadda Prof ya ambata mana. Shi yasa ma abatin al-Qustantiniya da Arumiyya, kamar yadda yake a littafin Kitabus Sunan lil Imam ad-Darimi fil Muqaddima da al-Mustadrak na al-Hakim, yake cewa wata rana mun kasance muna rubutu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Aka tambayi manzon Allah cewa al-Qustantiniya ita za a fara budewa musulunci ya fara shiga cikin ta, ko kuma ar-Rumiyya? Karshe sai manzon Allah ce al-Qustantiniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan nuni cewa sahabbai suna yi a gaban manzon Allah yana gani wannan a lokacin manzon Allah kenan. To haka a lokacin su sahabbai din, haka su ma suka ci gaba da yin wannan rubutun a junansu. Da haka za a ga akwai sahifa ta Sa'ad bin Ubada al-Ansari, wanda al-Imam Tirmizi ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa Jami'u Tirmizi. Haka za mu ga akwai sahifa ta Jabir ibn Samura, al-Imam Muslim ya yi nuni zuwa gare ta a Sahihi Muslim. Haka za mu ga akwai sahifa ta Abdullah ibn Abi Aufa, al-Imam Bukhari ya yi nuni zuwa gare ta a Sahih al-Bukhari. Haka za mu ga akwai sahifa ta Usaid ibn Hudayr, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Zaid ibn Arqam, haka al-Imam Ahmad ya nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Samura ibn Jundub, wadda za mu ga al-Imam Tabarani ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar iyalan gidansa da kuma su al-Hasan al-Basri da sauransu. To tun ɗazu dai ake ta nuna min lokaci yayi. To daman dai na ce abubuwan da shi farau ya faɗa su zan ƙara dawowa da su, don ya zanto abin da aka ambata ya zanto ya tabbata cikin zukatanmu. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa fadilatul muhaddith da alkhairi, wanda babu shakka an sha karatu yadda ya kamata. Insha Allah ta'ala ku yi haƙuri dai, Za mu koma zuwa ga Prof bashi minti 5 saboda ɗan wani tsokaci da yake so ya yi, wanda kafin Prof ya yi jawabinsa, ana cikin karatu akwai fadilatu a Doktor Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya ya samu halartar wannan waje. Sannan kuma akwai shugaba na Lajnatu Du'atu Sunna gabaki ɗaya, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shi ma ya samu ya halatto. Za mu mika abin magana zuwa ga Profesa insha Allah ta'ala cikin minti 5. Amma kafin nan akwai lakca ta huɗu da za a yi a rana ita yau kenan, sati mai zuwa, wanda ciyaman na NAHCON zai gabatar, wato Profesa Abdullah Saleh Pakistan, wanda zai masa tariki shine Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, sai kuma shugaban zama babban shehin malamin Dr. Ali Yunus hafizahullahu ta'ala, wanda wannan lakca za ta gudana a masallacin Alfurqan da ke Alu Avenue a ranar Lahadi insha Allah ta'ala. To, unwanin da maudu'in da za a yi magana a kai shine a dalilan da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah a cikin Alƙur'ani mai girma.
Nauyi ne mace ne. A sake ta wani haka. Wadda kuka tsakaninsu an tudilla ihdahuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan abin da zan ƙara ba mai yawa ba ne. Na farko dai, batun haɗa sunna, ya kamata mu san cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa, an haɗa sunna, kuma lokacin sahabbai sun ci gaba da haɗa sunna ɗin bisa gwargwadon cewa kowane sahabi wanda ya ga zai zamo.